Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 6. Take na ji jikina ya ɗaurawa, yayin da duk wani ɓacin raina na neme shi na rasa. Sai nake jin darajar mijina ya wuce duk inda nake tunani. Kuma bai cancanci wani ya nuna shi da yatsa a gabana ba, ba tare da na karya yatsan ba. Wasu hawayen daban suka soma sintiri a kumatuna. Na matsa kusa da shi ina faɗin, ba haka nake nufi ba Sufiyan. Don Allah ka yi haƙuri. Ni na san bata. Ya ɗaga min hannu, ya zagaye ne fice daga gidan gaba ɗaya. Gefen gado na zauna dirshan na soma rera kuka. Kafin na janyo wayata a fusace na tura Tima saƙo. Hankalinki ya kwanta, kin kawar da farin ciki a gidan ‘yar uwarki. Kin haɗa ni da mijina. Yana zaune na haɗa kai da gwiwa ya dawo. Ya zauna a gefe na tare da kama hannuna, ya ce it's okay, tunda kin fahimci ‘yar uwarki ce mai laifi. Gaskiya raina ya ɓaci. Ban yi zaton Tima ba ta da kunya ba sai yau. Duka ta yadda take min magana fa kamar tsaranta. Ban ji daɗi ba wallahi Nafi. I'm very disappointed. Ai na ɗauka 'yan gidanku na kallo na ne kamar ɗan uwansu. A sanye na ce I'm sorry. Ya ƙara danne ni ta baya yana shinshina wuyana ba tare da ya ce komai ba. Doye da na so na zame kasawa ne, yayin da ya ci gaba da raɗa min yaudararrun kalamansa a cikin kunnuwa. Bai kuma rabu da ni ba sai da ya tabbatar ya goge laifin shi a zuciyata. Sai da ya tabbatar ya sa min farin ciki a raina. Sannan ya miƙe ya ɗauke ni cak muka koma falo. Ya zauna a ƙasa yana saka ni a tsakiyar ƙafafun shi. Yana karanta min wani ƙaramin littafi mai ɗauke da hikayoyi. Wayar shi da ta yi ringin ya sa muka mai da hankalinmu gurin. Ya sa hannu ya janyo ta. Ya kanga a kunne yana faɗin har kun iso? Ban san me aka gaya mishi a ɗaya ɓangaren ba. Sai na je ya amsa da okay, ka tsaya a gidan mai na Total ga nan zuwa. Ya yanke wayar tare da janyen daga jikinsa yana faɗin har sun iso. Suwa? Na faɗi cikin mamaki, dan bai faɗa min wasu za su zo ba. Ya janyo hannuna ya miƙa da ni yana dariya. Tashi raguwa, idan mun je za ki gani. Ina so na yi surprising ɗinki ne. Na taɓe baki ina kallon shi da takaicin shi lokaci guda. Yana tsaye ɗauko min hijabi ya zira min, ya kama hannuna muka fita. Kallo kawai nake bin shi da shi. Tunda muka ɗauko yaran yake wani rawar ƙafa, ya kasa zaune bare tsaye. Na ja siririn tsaki lokacin da idona ya ciko da ƙwalla. Yanzu ya gama korar ‘'yan uwata, amma shi ga nashi ‘yan uwan nan har guda uku, waɗanda ba za su tsinana min komai ba, hasali ma ni ce zan wahala da su. Wai ba za ta ci jalof ba, ya katse ni yana dariya. Na ce Allah sarki, na juyar da kai na ɗauke ƙwallata da babban yatsa. To ko za ki dafa musu indomie please? Ban ce komai ba na miƙe na shiga kicin, na sulala musu indomie na juyo a plate na kawo musu. Yar ƙaramar mai suna Aira ta ce anti babu ƙwai? Akwai mana, ya ba ta amsa kafin na amsa. Sannan ya kalle ni yana washe baki. Da Allah ki ɗan dafa musu koda guda uku ne. Na juya a sanye na koma kicin ɗin ina mamakin shi. Wato shi nashi za su iya zuwa na musu wahala, amma nawa ne ba za su zo ba. Ai kam wallahi da sake, dan ba zan iya ba. Yadda baya ƙauna ƴan uwana su zo, to shi ma nashi su zauna. Duk da dai na san wannan laifin Tima ne, amma su autafa da ke zuwa yana korar su. Na yi ƙwafa, na ɗauki ƙwan guda biyu na kunna gas. Yana tsaye da hu, na ɓare sannan na kawo musu. Na juya zan shige ɗaki na ji ɗaya ta ƙwala ƙara tana harba ƙafa. Ni soyayye nake so! Ya kwashe da dariya tare da ƙwala min kira. Anti, aiki fa ya same mu. A lokacin da na tura Tima wannan saƙon, ashe wayar tana hannun mama. Ta zuba wayar ido cikin tashin hankali yayin da ta karanta message ɗin nan ya fi so 10. Cikin kaɗuwa da mamaki, kanta ya ɗaure, ta so auna maganganun Sufiyan da Tima akan sikeli. Shin me ke faruwa? Wa ke da gaskiya a cikinsu? Kusan minti 10 ta zauna gurin riƙe da wayar, sannan ta miƙe jiki babu ƙwari ta shiga cikin uwar ɗaka. Ta zauna a gefen gado tare da janyo wayarta da ke ƙasan filo ta kira wayata. Sai dai tun ma kafin ta yi ringin ta yanke, don tana tunanin kamar magana ba ta waya ba ce. Kamata ya ta je har gida don ta ji me ke faruwa, amma dai ba yanzu ba, sai kuma ya ƙara lafa. Salama Fanata ya sa ta fito falo ta zauna. Bayan sun gaisa mama ke tambaya ta kina leƙa ko gidan ƙawar taki Fannata? Wa? Ai wallahi mama mijinta bai da kirki. Baya so a je gidan shi. Ta ba mama amsar kai tsaye. Cikin halin ko in kula mama ta ce shine ya nuna muku baya son kuna zuwa? Mama kai tsaye fa yake nunawa. A sanye mama ta ce subhanallahi. Shi kam ai ba a haka. Mutane rahama ne. Kuma anya Fannata ba iya shege kuke zuwa yi gidan nasa ba?
Ta girgiza kai. Wallahi mama a'a. Ina ga shi haka halin shi yake. Ko fa waya ya hana ta yi min. Kwanaki ma wata ƙawar mu ta ce min wai ta je gidan. Ya tare ta a bakin ƙofa yana faɗa mata wai bai gina gidan shi dan zawarawa ba. Mama ta ce to Allah ya kyauta. Ai ba za a biye mishi ba. Ya kamata ki kira ta ki gaida ta. Bata ji daɗi ba. Ba a yanke zumunci Fannata. Zumuncin da ba a san lokacin da ya kullu ba. Mama ba ta da lafiya ne? Au, baki sani ba? Kwanaki jikin bai mata daɗi ba, amma yanzu ta ce da sauƙi. Tema da ta shigo ta yi karab ta ce yanzu ba sai ki ce za ki kira ta ko? Mama ta kai mata duka ta goce, ta shige ɗaki tana surutai ƙasa-ƙasa. A take jikin Fanata ya sanyi, domin har ga Allah tana jin Nafisa kamar ‘yar uwarta ba ƙawa ba. Shi yasa ko kaɗan ba ta iya fushi da ita. Sama-sama suka yi hira da mama, sannan ta miƙe kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Yayin da zuciyarta ke azazzalata da son ganin halin da ƙawata ta take ciki. Duk da dai a baya ta yi alƙawarin ba za ta kuma zuwa gidan Nafi ba. Amma yanzu sai take jin ba za ta iya cika wannan alƙawarin ba. Ta tsaye da Napep ta hau, ta nufi gidan Nafisan kai tsaye don ganin halin da take ciki. Yana tsefewa Aira kai, na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Har ga Allah sai daga bana ya faɗi, yana tunanin wane ne zai zo yanzu. Na kalli ƙofar ɗakinmu, na limshe idanu tare da addu'a Allah ya sa ba wani ɗan uwana ba ne. Na miƙe a sanye na ƙarasa na buɗe. Lokaci guda na yo baya sai ka ce wadda ta ga wani mugun abu. Sai na ji raina ya dagule, na sake kallon ƙofar ɗakin tamu, ina addu'ar Allah ya sa Sufiyan bacci yake. Ban san me yasa suke son ɓata min farin cikin gidan aure ba. Ban san me yasa suke nacin zuwa wajena ba. Na limshe ido yayin da na tuna kalaman Sufiyan kwanaki da ya ce ba dole su dinga sintirin zuwa gunki ba, sun ga gida duk tile da AC, ga firij dan da kayan alatu. Na ja gajeren numfashi, a raina na ayyana kuma wallahi haka ne. Idan da a ce gidan talaka nake aure, babu mai zuwa gurina. Fannata ta katse ta hanyar watsa min wani harara, tana faɗin da Allah ni ba na hanya in wuce, kin tsaya kina kallo na kamar biki sanni ba. Wani sa'in mutunci da halaccin Fannata nake tuna a rayuwa, amma wallahi da ba zan bata ta shiga ba, tunda mijina baya son zuwanta. Ita kuma da shegir zuciyarta kamar wacce kare ya cinye. Ba yabo ba fallasa na ɗan ja jikina baya, zuciya tana dakan uku uku. Yayin da hankali na gaba ɗaya koma ga ƙofar ɗakinmu. Ta samu kujera ɗaya ta zauna tana kallon yaran da suka mai da kallon su ga katun. ‘Ya'yan mijinki ne? Ta faɗa idan tana kan Aira. Gabana ya faɗi, na watsa mata harara. Wani irin ‘ya'yan shi? Yaran sistarsa ne. Sista kuma? Amma dai kam kamar an tsaga kara da Sufiyan. Ta miƙa Safina hannu tana faɗin fine baby, ya sunanki? Na ɗauke kaina ina faɗin to sai su ƙi kama? Na ce miki fa ‘ya'yan sistarsa ne. The same father, the same mother. Safina ta ce Safina Sufiyan. Fannata ta kalle ni tare da waro ido waje, ta ce wow, ita fa waccan. Charab Aira ta amsa, ni ma Aira Sufiyan. Wai Sufiyan, ya sunan daɗin ku? Ta ɗauki Safina ta ɗaura a cinyarta. Aira ta ce mu ta ce sunan shi Sufiyan. Na katse su da faɗin dan Allah ki bar wannan maganganun. Kamar fa uba yake a gare su. So dan sun kira shi da daɗin su ba wani abu ba ne. Na ci gaba da magana ƙasa ƙasa. Idan kuma gulma ta kawo ki dan Allah ki tashi ki bar min gida. Da alama bata ji abin da na faɗa daga ƙarshe ba. Ta taɓe baki da ke nuni cewar bata yadda ba. Ta ce oke, mama ta ce mun baki da lafiya. Na ɗauke kai ina faɗin me ya same ki? Na lashe leɓe na, na bi ta da kallo sheƙeƙe, na ce ban gane ba. Eh, me yake damun ki? Na furzar da iska tare da limshe ido, na ce ikon Allah. Yanzu me kike so na ce miki? Tunda dai an faɗa miki bani da lafiya ba shikenan ba? Allah ya baki haƙuri. Na amsa da amin, tare da addu'a ta tashi ta tafi tun ma kafin ya ji ta ya fito. Amma saboda masifa irin ta Fannata, sai ce min tai ai kwanaki Abu ta zo, ta ce na dakatar da ita. Sai ki ce bayan gani na ma har da gulman mijina kika zo min da ita. To ai na sani ta zo ya kore ta. Sai kuma mai Fannata? Kai tsaye ta ce sai kika ji kunya. Daga yin auren ki hakin fara wulaƙanta mutane. Kafin na bata amsa sai na ga kamar an buɗe ƙofar ɗakin an kulle. Na zuba ido a gurin cikin tsananin damuwa, ina fatan Allah ya sa idona ne ke min gizo. Jam kaɗan sai ga Sufiyan ya fito daga shi sai pant a jikin shi. Wani abu ya daki zuciyata. Na kalle shi na kalli Fannata da ta yi kamar bata san da shi a gurin ba. Na miƙe da sauri na ƙarasa kusa da shi. Murya ƙasa ƙasa na ce ba kuwa muka yi. Dan Allah ka koma ka saka kaya. Kar ta gane min kai a haka. Dan wallahi a zatona ko bai san da zuwanta ba. Ya kalle ni ya watsar sannan ya ce ba kuwa kika yi dai. Na sassauta murya tare da kamo hannun shi. Yi haƙuri dan Allah. Zuwa ta ta duba ni.
Dan Allah ka koma ka saka kaya, Shugati. Ba na so ta gane min miji. Saboda baƙuwarki sai in ki zama yadda nake so a gidana? Shin ba hana ta shigo min gida ba? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Yi haƙuri, yanzu za ta tafi. Ni ma ban san da zuwanta ba. Gidanmu ta je mama ta faɗa mata ba ni da lafiya, shine ta zo duba ni. Ya bincike hannun shi yana faɗin, saboda ɗumin masifa irin naku, rashin lafiya ma sai an ta faɗa mutane. Ko da yake laifinki ne da baki da sirri. Duk da na ji zafin kalmar ɗumin masifar da ya faɗa, saboda mama ce ta faɗa ba wani ba. Amma na daure, na ƙara sassauta murya na ce, ka yi haƙuri don Allah, ka koma ka sa kaya. Wallahi ba macen da za ta so a ga mijinta a yadda ka fito, Sufyan. Kai tsaye ce, wallahi babu wani kaya da zan saka. Ni da gidana a hana ni sakewa yadda nake so? Ai na faɗa miki ba na son wannan sintirin masifar irin na danginku. Amma tunda ba su gane ba, sai ne musu da yaren da za su fi fahimta. Ya zagaye ni ya wuce falon. Ya haye kan doguwar kujera da ke fuskantar Fanata. Ya yi ɗaya-ɗaya, ƙafarsa ɗaya akan hannun kujera, ɗaya akan majinginin kujera. Har ga Allah idan na ce muku kishi bai turnuƙe ni ba na yi ƙarya. Gashi ban iya cewa Fannata ta tashi ta bar min gida. Gashi ita kuma ta ƙi tashin, sai ma ta yi kamar bata gan shi ba. Yana tsaye a gefe zuciyata na a zalzala. Na sani sarai ta ƙi tashi ne don ta ga iya gudun ruwan shi. Shi kuma sai wani jan Aira yake da hira, har da ɗaga ƙafa ɗaya sama yana tuntsira dariya. Na limshe idona lokacin da nake ganin surar jikin shi sosai, wani fatfat nake ji zuciyata na yi. Samun kaina ne da kallon Fannata rai a ɓace, ina faɗin, dan Allah ki tafi. Na gode, tunda dai kin ga jikin na da sauƙi. Ta murmusa ta ce, haba ke kan ƙawata, ai kya bari mu ƙarasa gaisawa. Na ɗaga mata hannu ɗaya. Ni dai ki ma girman Allah ki tashi ki tafi. Wai ba ki da hankali ne, Fannata? Ba kya gane haram da halal? Ba kya ganin mijina na buƙatar shan iska a gidansa? Da a kanki aka fara aure da an shiga uku, Nafisa. Na lamshe idona tare da jan iska mai zafi na furzar waje. Daidai lokacin Sufiyan ya miƙe canza channel, ya mai da irin ta Yarabawan nan. Ya soma juya duwawu yana tsalle, wai dai cikin wasa ne da Sa'aira. Wallahi ban san lokacin da na ce ma Fannata, "Fannata, wai ba kya ganewa ne? Ba ki da hankali? Na ce ki tashi ki bar min gida don Allah. Ina dalilin wannan baƙin naci haka? Ke kam wace irin maiya ce? Kwanaki kin zo an kore ki. Yau kin ƙara janyo min ƙafa kin zo saboda jaraba. To don Allah ki tashi ki tafi. Ina ce babu ko sisin ubanki a cikin ginin gidan nan ko? Haba, ina dalilin wannan masifa? Kin bi kin liƙe min, kin nane min, sai ka ce wata mayya? Kuma ku je ku yi auren mana, amma kun ƙi ku yi, sai bibiyar wasu a gidajen mazajensu. Kun hana ni sukuni da nutsuwa. Tunda an ce ba a so ki zo, sai ki haƙura. Ba dangin iya ba na baba, kin bi kin liƙe min daga abota? To wallahi ni ba zan iya ba. Ki fice min daga gida, kuma kan na ƙara ganin ki. Idan auren banza ne ke ma ki je ki ji yadda ake jin miji. Cikin tsananin ɓacin rai Fannata take kallo na, yayin da idanunta suka yi jazir. Ban yi zato ba sai na ga ƙwalla tana bin kumatunta. Yayin da na ji kamar an zare min laka. Na sani idan akwai abin da ke ɓata Fannata rai, to bai wuce a yi mata goron aure ba. Na limshe idanuna ina nadama abin da na faɗa, yayin da kuma wani sashi yake nuna min ba komai ba ne, illa kishin mijina, kuma kishi halal ne. Da haka na ɗauki wannan jahilan hasashen. Na tamke fuska ina kallon Sufiyan da har lokacin yake teƙa rawar shi, shi da Sa'aira. Kuma saboda tsabar ya bani haushi, har dafa kujera yake yana yin baya-baya, yana ta wani jujjuya duwawu yana zakuɗa. Na limshe ido lokacin da na ƙarasa jikin ƙofa na buɗe mata ina faɗin, dan Allah ki tafi, kuma kar ki sake dawowa, bana buƙatar ziyararki. Zuwanki ba zai ɗauke min ciwon ba. Ke ni fa ko mutuwa ne na yafe zuwanki. Da kyar ta buɗe baki ta ce, insha Allah gidanki ko aljanna ake rabawa, na yafe. Ta juya tana ƙoƙarin tsaida hawayen da ke fuskarta, amma sun ƙi bata haɗin kai. Sai da ta dafa ƙofa sannan ta kalle ni cikin ido, ta ce, ban taɓa zaton da jahila nake abota ba sai yanzu. Allah ya isa abotata. Kuma kin sani da aure da mutuwa duk lokaci ne. Ke ma da kika yi auren ba ke kika ba kanki mijin ba. Kuma wallahi da na auri miji irin wannan, gwamma na mutu ban yi aure ba. Abu na biyu kuma, waɗancan yaran da kika gani ‘ya'yan mijinki ne. Ko ki so ko ki ƙi, ‘ya'yansa ne na cikin. Ba ta ƙarasa ba na buga mata ƙofar da ƙarfi, na dawo baya na zube a kujera tare da dafe kaina. Sai wani sauke numfashi nake, sai ka ce da ta yi faɗa da ƙatti. Sashe ɗaya kuma na kalamanta yana barazanar tarwatsa ya ƙaramar zuciyata. Na zuba yaran ido ina son in gano wani abu, yayin da gaba ɗaya zuciyata ke ƙaryata Fannata. Na sani ƙarya take, ƙarya take. Sufiyan ba zai taɓa min ƙarya ba, bai taɓa aure ba, ‘ya'yan yayan shi ne. Kawai dan suna kama? Shin dan yarana sun yi kama da Tima sai a ce dole ita ta haife su? Shi ma haka ne ga Sufiyan.
Da uwarsu da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai baƙin ciki ne da hasada irin na Fannata, da dole sai ta birkita min tunani. Dole sai ta hana ni kwanciyar hankali a gidan mijina. Dole yadda bata samu miji ba ni ma so take sai ta kashe min na auren. Mun koma mun jere da ita. Kuma wallahi bata isa ba. Na limshe ido na har lokacin zuciya tana buga da ƙarfi. Ba ankara ba sai jin mazaunan Sufiyan ne a fuskata yana goga min su. Na janye fuskar tare na a ɓace tare da buɗe ido ina aika masa da wani zazzafin kallo. Ya kwashe da dariya tare da zama akan cinyata yana faɗin ashe sweetie na tana kishi na. Na jefa mishi harara tare da ɗauke kai. Ya ja karan hanci na yana faɗi ni kike harara? Dan na gwada sikeli na? Ban ji daɗi ba. Kana nema ka sa zuciyata ta buga. Na ƙara she magana kamar zan fashe da kuka. Ya tuntsire da dariya. Haba, ai haka zan dinga miki tunda ba kya jin magana. Wata rana ma da gudu zan fito ba wando ina faɗin sweetie so samun nan. Takaici yasa na kai mishi duka ya kauce yana dariya. Na bi shi, ya ruga da gudu yana zagaye falon. Daga haka abin ya koma wasa. Kafin ya yi tsalle ya damƙe ni muka nufi ɗaki yana faɗin faɗa abin da ke ranki. Kamar me? Ya murmusa, ya ce ba na ji ƙawarki tana faɗa miki sa'ayar ‘ya'yana na ciki na ba ne? Na ɓata fuska. Don Allah mu bar wannan magana. Kin fahimci me nake faɗa miki game da Fannata ko? Na haɗe bakin mu guri ɗaya ina faɗin don Allah ba na son magana gaba ɗaya. A ɓangaren Fannata ko kalamai na sun masifar ɓata mata rai. Da haka daga nan gidanmu ta nufa tana kuka. Ta samu mama zaune da Tima tana lallaɓa mata kai. Kusa da maman ta zauna tana faɗin wallahi ba zan ƙara zuwa gidan Nafisa ba har abada. Ba zan kuma ba mama. Me ya faru? Tima ta amshe, ita ma zarafin nata suka ci. Mama ta maka mata harara, ke na tambaya? Ta juya ga Fannata. Yi shiru ki faɗa min abin da ya faru Fanna. Cikin kuka Fannata ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mama. Mama ta sauke numfashi cikin ɓacin rai. Ta zuba Fannata ido har sai da ta kai aya. Tukunna ta ce ki yi haƙuri. Kar ki ce za ki rabu da ita Fanna. Duk duniya ba ta da ƙawa mai faɗa mata gaskiya irinki. Ba ta kyauta ba. Ta biyo mijinta ta aikata rashin wayo. Ki bar ni da ita. An jima da kaina zan je gidan sai na ci mutuncinta. Idan ita ke ba da mijin sai ta fiddo miki da naki ke ma. Mama ta ba Fannata haƙuri sosai tare da yi mata nasiha kar ta ce za ta bar Nafisa. Domin har ga Allah ta sani duk duniya ita ba ta da ƙawa da ta kai Fannata. Idan kuma ta rabu da ita ta yi asara babba. Sun ɗan taɓa hira tana lallashinta, tukunna Fannan ta masa sallama ta tafi. Sai dai a wani ɓangare, Dima ta fi jin zafin abin da aka yi Fannata fiye da wanda aka yi mata. Kuma ta ɗauki alwashin duk ranar da Nafisa ta zo gidan, sai ta zazzage mata abin da ke ranta. Ta yi kwafa, mama ta tambaye ta lafiya? Ina fa lafiya? Haka kurin mutum ya raba mu da yaya? Au, laifin shi ne? Ai sakarcin daga gare ta ne. Da tun farko ta nuna mishi darajar nata ‘yan uwan, ai da hakan bai faru ba. Ni ba na ganin laifin Sufiyan sai na Nafisa, sannan ke ma babu ruwanki da shi. Ko Fatima te. Hauta da ke gefe ce ita ma fa yayi ba ta so a je gidanta. Sai ka ce ita ta fara aure a duniya. Fi sabilillahi waɗannan yaran ba su faɗa miki ba sa son jollof rice ba? Yadda yake magana sai ka ce na kashe mishi wani. Na tamke fuska na ce ban gane ba. Idan ba sa son abu sai na ƙi yin shi? Sufiyan ba fa ci ne ba sa yi ba. A'a, so ne ba sa yi. Shi ma suna ci idan an yi. To dole sai an yi? Na taɓe baki na ci gaba da yanka karot ɗina ba tare da na ƙara tanka mishi ba. Dan na lura yadda yake ji da yaran nan, ko ni baya ji da ni haka. Sai ka ce shine uban nasu. Sannan ma dan rashin mutunci, har yau uwarsu bata kira ba, bare ta ji halin da muke ciki. Kuma ko ba komai ya dace ta kira ɗin, tunda ta san 'ya'yan nata ba sa ji. To wallahi sai dai ki dafa musu wani abin daban. Ya faɗi ran shi a ɓace. Kai tsaye na ce ba zan iya ba gaskiya, su ci abin da ya samu. Ni kike faɗawa haka Nafisa? Saboda ba 'yan uwanki ba ne ko? Na aje yankan karar ɗin na jiyo na zuba mishi idanu. Kana na ce to ai ka hana 'yan uwan na zuwa Sufiyan, ko ka manta ne? Kafin ya bani amsa na ji magana sama-sama. Na baza kunne don na ƙara tabbatar da muryar mamata ne nake ji, tana tambayar su Aira ina masu gida? Na sauke numfashi cikin tsananin farin ciki, yayin da wani sashe na zuciyata ke rawa. Duk da dai na san uwata ta fi ƙarfin wulaƙanci a gidan Sufiyan. Na kalle shi a ɗarare na ce mama ce. Baya bo ba fallasa ya ce to. Na fice da sauri fuskata a sake. Na ƙarasa kusa da ita na rungume ta ina faɗin oyoyo. Sake ni karki ƙarasa ni, ta faɗi da alamun jin daɗin ganina. Na shagwabe fuska. Ya za a yi na ƙarasa ki? Na ja ta muka zauna akan kujera ina faɗin sanin da zuwa. Da kin faɗa min zaki zo ai da na yi miki special tarba. Mama ta murmusa ta ce ai ba zama za mu yi ba. Da narke murya na ce kai dan Allah, baki taɓa zuwa ba fa. Gaskiya kwana zaki. Ta yi murmushi.
Ni ban ga gun kwana ba. Auta ya carab ya amshe, wallahi sai dai mu kwana a police station. Mama ta jefa mishi harara, ba na son shashanci. Ya siririyar dariya na sake, na miƙe na koma kicin. Har lokacin yana tsaye inda na bar shi, sai cika yake yana batsewa. Na kalle shi na watsar, na ɗauki plate na buɗe fridge na ɗauko ruwa da lemo zan juya, amma ya tare ni. Ya kalli lemon ya kalle ni, sannan cikin san dai wannan lemon ni nake shan shi ko? Na dafe kai ina faɗin aw sorry. Ban ɗauki hakan komai ba. Na sake buɗe fridge ɗin na maida na ɗauko wani. Ya kuma sake dakatar da ni. Wannan kuma ai na sa'aira ne, ko kin manta? Raina ya sosu. Na maida lemon gaba ɗaya na kulle fridge ɗin ina faɗin Allah ya ji ƙan lemo. Na fita na kawo musu ruwa na aji ina murmushin yaƙi. Yayin da zuciyata ke tafarfasa. Ina jin muddin Sufiyan ya aikata wani abu ga mamata, wallahi sai na nuna masa ɓacin raina. Na zuba mata ruwa a glass cup na miƙa mata ina murmushi, na ce ni dai dan Allah a riƙa faɗa min idan za a zo, ta yadda zan muku tarba mai kyau. Kafin ta ce wani abu Sufiyan ya fito, ya wuce bedroom ɗin shi ba tare da ya kalle ta ba. Sai na ji na kasa haƙura, na bi shi kamar zan tashi sama. Yana shiga na soma faɗin kamar na faɗa maka mahaifiyata ce ta zo ko? Shi ne sai ka gifta ta? Ya dakatar da ni. Ni na ce miki ba zan zo na gaishe ta ba? Shin dakata ma, kin faɗa min za ta zo ne? Ko ganin ta kawai ne? Dan Allah malama ki banni na ji da abin da ya ishe ni. Idan za ta zo gidan yarta sai ta ba da notice? Haka dai ya kamata, ya faɗa kai tsaye. Kafin na bashi amsa ya fito waje. Ya samu kujerar da ke kusa da ita ya zauna. Kanshi a sama ba yabo ba fallasa ya ce kun zo lafiya? Mama ta ce lafiya ƙalau, ya muka same ku? Lafiya. Auta ya gaida shi, ba tare da ya amsa ba ya miƙe fice yana kaɗa mukulli. Ya ɗauki wani ƙaton kwaɗo da ke kan windo, ya fita yana fito. Wai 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 wai, babban magana. To fa, shin da gaske su Aira 'ya'yan Sufiyan ɗin ne kamar yadda Fannatin ta faɗa? Ga dukkan alamu dai rashin mutuncin da Sufiyan zai kulla wannan karan ya fi na baya. Dan na ji an ce ya ɗauki gingime man kwaɗo. Kar ya kulle uwar ta tafi a cikin gida. Wai na ce ba, anya wannan karan Nafisa za ta kau da kai idan ya wulaƙanta mata uwa? Ko ko zai sake hilata ta ne kamar yadda ya saba, dan na fuskanci ko mace bata kai shi makirci ba. Lallai Nafisa kin yi kuskuren su. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.